Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu. Muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na ma'ana Tajridu Tauhidil Mufid na al-Imam al-Allama Ahmad bin Ahmad, al-Allama Ahmad bin Ali al-Maqrizi al-Misri al-Shafi'i, wanda wannan shine darasi na 21 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 20 ga watan Safar, hijira ta 1448, wanda ya daidai da 3 ga watan 8, miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na Abu Ubaida a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata mun ji wasu daga cikin annau'in sani, nau'i na biyu daga cikin shirku tamthil, shine ake ce mata at-tashbih da kuma at-tashabbuhu. A Larabci akwai at-tashbih, sannan kuma akwai at-tashabbuhu bihi. Idan aka ce at-tashbih, shine at-tamthil, kwatantawa dari mana kwabo da kwabo. Kamar misali, a zo a ce duk sifofin da Allah yake da su na ji da gani da azurtawa da komai dai sufa Allah, sai a kwatanta su gaba ɗaya totally ɗinsu ga wani Allah. Kaga an kwatanta Allah, an misalta Allah, tamthil kenan, an misalta shi da wani a daraja, a komai, a iko, a ilimi, a waye. Shine shirku tamthil wacce muka yi magana a kanta satin da ya gabata, wanda kamar su Nasara sun faɗa game da Isa ɗan Maryam da kuma Yahudawa akan Uzairu: wa qalat yahudu Uzair ibn Allah, wa qalat nasara al-masih ibn Allah. Yahudawa, Nasara kai suka ce Masihu ɗan Allah ne, su kuma Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Ta yanda suka jingina da kuma Majusawa Wanda su majusa suka jingina alkhairi zuwa ga haske, suka jingina sharri zuwa ga duhu. To kaga shine wannan shirku tamthil, kwatantawa, a misalta Allah, a misalta wani Allah da Allah ɗin 100% a cikin abin da Allah zai yi ko ya keɓance shi, a ce waninsa ma duk yana da wannan abubuwa, shine shirku tamthil. Kamar yadda aka ba da misali wancan lokacin, aka gawo cewa akwai wani ɓangaren mutane wanda suke bautawa ɓangarorin sama, ɓangarorin sama, kamar a ce masu bautar wata, masu bautar rana, masu bautar kaza, irin waɗannan abubuwan da suke na sama. Daga cikinsu akwai wanda suke bauta ɓangaren ƙasa, wani ɓangare na ƙasa, kamar a ce wani rami ne ko wani dutse ne ko wani kaza ne, irin wannan. Daga cikinsu akwai wanda suke riya cewa abun bautarsu shine mafi girma akan sauran ababen halittu baki ɗaya, ababen bauta kai. Akwai wanda suke ganin cewa suna riya cewa iza hassahu bi ibadatihi wa tabattal ilai, ubangijinsa wai idan ya koma zuwa gare shi sannan ya keɓance shi da bauta, to lallai zai fuskance shi kuma ya lura da shi, dukkan abin da yake buƙata zai masa a wannan lokaci. Sannan mun zo mun yi magana akan fasa'isul uluhiyya ɗin. Kafin mu shiga shirku, muna magana akan shirku tamsil ko shine at-tashbihu, wanda misalin da na bayar. Akwai kuma at-tashabbuhu. At-tashabbuhu kwatantawa, kwatantawa. Su kuma wannan ba wai suna misalta Allah da cewa ko suna misalta wani Allah da Allah ɗin ba ne. A'a, suna ganin wane shine Allahnsu, yana da halitta kaza, damar halitta kaza ko yin kaza ko yin kaza, amma ba irin na Allah ba. Sun kwatanta shi ne wajen a matsayin abun bautarsu, ba wai sun misalta shi da Allah ba. Suna ganin shi ne ubangijinsu dai, abin da yake bance shi daban, abin da yake bance Allah daban, shine at-tashbih. To daga cikin za mu zo wannan bayanin, malamin ya yi magana akan kasa'isul uluhiyya, abin da yake banci uluhiyya, wanda kasa'isul uluhiyya kamar a sujud, ya yi magana akan sujjada. Duk wanda ya sujjada ga waninsa shi Allah subhanahu wa ta'ala, to ya kwatanta shi da shi, ko ya kwatanta wannan wani Allah da Allah. Kaga at-tamthil kenan, at-tashbih kenan. Idan kai sujjada ga wani Allah, to ka kwatanta wannan wani Allah a matsayi da na Allah, ka misalta shi kamar girman da ya kamata a ba Allah, kamar bautar da ya kamata a yi wa Allah, ka yi masa wani Allah kenan, ka kwatanta shi da wani Allah kenan. Sannan wa minha at-tawakkul, daga ciki akwai tawakkali, dogaro. Duk wanda ya dogara ga wani Allah, to ya kwatanta shi da shi, ya kwatanta wannan abin da Allah, domin Allah kaɗai ya cancanta a dogara da shi. Wa minha at-taubatu, daga ciki akwai tuba. Wanda ya tuba ga wani Allah, to ya kwatanta wannan wani Allah da shi wannan ɗin, ya kwatanta wani Allah da Allah ko a wajen wannan a tuba ɗin. Kaga wannan shine shirku tamthil da ya kawo, shirka ta kwatantawa da misaltawa. To sai gaba da za mu tashi a yau, ƙarashin wannan shirku tamthil ɗin, shine inda mala yake cewa wa minha alhalafu bismihi ta'ziman, faman halafa bi ghairihi faqad shabbahahu bihi. Daga ciki akwai rantsuwa da sunansa shi Allah dan girmamawa, domin dukkan wanda ya rantsuwa da waninsa, to ya kwatanta shi wannan wani Allah da Allah. Kaga ya misalta su, ya daidaita su kenan, shine tamsil, kwatanta su, ya daidaita su a wajen bautar da ake wa Allah yawa wani Allah. Man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Wanda zai rantse, ya rantse da Allah ko ya shiru.
Domin rantsuwa, in kai rantsuwa da abu, yana nuna kana girmama abun ne, kuma abun da kake girmamawa ne kake bauta masa. To sai ka rantse da shi, wanda kana ganin in dai har an kai kayi rantsuwa da wannan abun, to ba ƙarya kai ba, ba za ka taɓa ƙarya ba. To shi yasa sai ake rantsuwa da sunan Allah ko sifofinsa ko maganarsa, Ƙur'ani kenan, ko abin da yake a Ƙur'ani, kaga shine maganar Allah, za a iya rantsuwa da shi. Amma ba a rantsuwa da halittun Allah, duk girmansu, duk matsayinsu, ko sama ko ƙasa, ka ce ka rantse da sama ko ƙasa, wannan ba a rantsuwa da su, domin halittun Allah ne. Sai dai ka ce ka rantse da ubangijin sama ko ubangijin ƙasa. Sannan ba a rantsuwa da dukkan wasu halittu bayan wannan ma, ko da annabawa ne ko mala'iku, duk ba a rantsuwa da su, domin rantsuwa girmamawa ce ga wanda kake rantsewa da shi, kuma bauta ce. Yana daga cikin abubuwan da yake na bauta, wanda bauta kuma ba a yi wa kowa sai Allah. Ko da annabi alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallam, ba za ka rantse da shi ba ka ce ka rantse da annabi ko ka rantse da Allah da annabi, ba a yin wannan. Shi yasa manzo Allah ya ce maka: "Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut." Wanda zai rantse, ya rantse da Allah ko ya shiru. Kaga Allah kaɗai aka ci, ba ce da annabi ba. In dai ba da Allah za ka rantse ba, ka yi shiru kawai. Ko sunayensa ko sifofinsa, Allahu ne, Arrahmanu ne, Arrahim, ko ɗaya daga cikin sifofin wannan sunan Allah kenan. To daga cikin sifofinsa mai kaza, an sifanta shi yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, duk zaka iya rantsuwa da wannan sifofin Allah din. Bayan wannan kuma ba a rantsuwa da kowa. To shine ya ce daga ciki shirka ko kasa'isul uluhiyya din, wasu sifofi da suka keɓanci Allah shi kaɗai, akwai rantsuwa. A rantse da sunansa don girmamawa, wannan shine abin da ya kamata. Amma dukkan wanda ya rantse da waninsa, to ya kwatanta wannan wanin Allah da shi Allah ɗin, kaga yayi shirka ke. Wa minha azabahu lahu, daga cikin khasa'isul uluhiyya shine yanka a gare shi, shi Allah, yanka dan shi. Duk wani yanka da za ka yi, kai yanka saboda Allah ne, dan neman yarda Allah. Faman zabaha li ghairihi faqad shabbahahu bihi. Dukkan wanda ya yanka ga waninsa shi Allah, to ya kwatanta wannan wanin Allah da Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kace sallata shine salati da yanka na, nusuki kenan, wa mamati, wa mahayaya wa mamati, da rayuwata da mutuwata, lillahi rabbil alamin, suna ga Allah madaukin sarki, la sharika lahu. Sannan fasalli li rabbika wanhar, kayi sallah ga Ubangijinka, sannan da kuma yanka. Sannan aka ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq. Kaga shi ma nan yanka ne. Kada ku ci abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba, ko aka yanka shi ba dan Allah, ko ba ga Allah ba. Duk yana ɗaukar wani abin da za a zo a yanka shi a kira sunan gunki ko wani aljani ko wani boka ko wani kaza, kaga ya zama wannan mushe ke. Sannan kuma da abin da za a zo a yanka shi ko da da sunan Allah ne, amma ba Allah aka nufa ba, kamar wanda za su zo Kiristoci lokacin da suke Kirismas ɗinsu, suna yin yanka ne don girmama wannan ranar, don ganin cewa Isa ɗan Allah ne ko Isa Allah ne ko kaza, don haka suke. To sai su ba musulmai, sai zo ka yanka mana, ka kira sunan Allah ka yanka mana wannan yankan. Duk da haka wannan mushe ne, haram ne, bai halatta musulmi ya ci ba, saboda manufar da ta sa aka yanka. Ko da kafirin ne ma zai kira suna Allah ya ce bismillah Allahu akbar ya yanka, to ya zama mushe, wannan mushe ne, bai halatta ba. Ya kamata a kula da wannan, ba mujarradin kiran sunan Allah ba yake halatta dabba. Dan me aka yanka dabba? Ba ma Christmas ba, boka ne ya ce ka je ka samo bakar dabba ko farasal ko baƙiƙirin ko jajawur ko waye, za a yanka wa aljanu, a nemi kusanci da su, su biya wata buƙata. To kaga shi ma wannan yankan mushi ne, shi ma wannan yankan shirka ne, domin ba Allah aka nufata da shi ba, ba dan Allah aka yi ba. Ko wani ya ce a yanka shi ma dan biyan wata buƙata, ko a yanka wani aljani ko ba ko boka ko ai, Ko da an kira sunan Allah, wannan bai halatta. To shine maganar da yake azzabahu lahu, yanka a gare shi, yanka dan shi. Na farko a kiyaye a yankan da sunansa. In za a yanka a ce bismillahi Allahu akbar, ba a kiran sunan kowa, ko da halittu ne, ko annabi ne, ko aljani ne, ko mala'ika ne, ko waye, ba za a kira ba in za a yanka, domin yankan ibada. Sannan na biyu, yankan da za a yi dan wa za a yi shi, ko kuma wa za a yi wa, a kula da wanda shi dan wa za a yi, dan Allah ne a'a, ko kuma waninsa ne, dan waninsa za a yanka, waninsa ne ya ce a yanka kuma aka yi masa biyayya, ko kuma Allah za a yanka dan a nemi kusanci da a yi tawassali da wannan yankan ya biya wata buƙata da ake da ita, domin ana iya yanka da wannan. Kana iya yanka ka yi tawassali da dabbar kowace kala akan wata buƙata da kake da ita a wajen Allah. Allah ka biya min buƙata ta kaza, ina tawassali da wannan yankan tunda ibada ce, ka biya mu. Ko wata masifa ta taso, ka ne ka yankan dan ka nemi tsarin Allah, Allah ya taimake ka yaye maka, kai sadaka da wannan yankan ya yaye maka wannan damuwar, ya halatta shi ma. Ko kuma a'a, yankan da kawai ba wai sadaka za ka yi da shi ba, ba wata buƙata kake da shi ba a wajen Allah, to amma dan ka ci ne kawai ka ji daɗi, ko dabbobi an halatta muku, ko da ma ba sadaka za ka yi ba, ba neman wata buƙata kake ba, ba akan wata buƙata kai yankan ba, ba akan wani abu da yake damun ka kai yankan ba, a'a, ka siyi kaji ne ko dabbobi, tumaki ne, awaki ne, shanu ne, raƙuma ne, ɗaya daga cikin su ka siya kawai za ka yanka ka ci naman ka ji daɗi. To amma da aka zo yankawa sai aka kira sunan wani Allah wajen yankawa, kaga nan kuma an sa shi ma ya zama mushi. Duk da kaga ba wai kana neman a biya ma wata buƙata ba ne ko a tunkuɗe maka wani sharri da ya taso ba, a'a, kai zaka yanka kawai don ka ji daɗi. To amma da zaka yanka wa ka kira? To shi ma dole ka kira sunan Allah domin yankan ibada ne. Sai ka kira sunan Allah, bismillahi Allahu akbar, to sai ka yanka da sunan Allah, sai ka ci wannan abu. Domin a cikin hadisin nan da aka ce kullu amrin zibalin la yabda'u bi bismillahi fa huwa abtar aw aqta aqta. Duk da hadisin yana da rauni, to amma ya zo da ruwayoyi da yawa, sai malamai suka bashi ko da a matsayin hasan ne, hadisi mai kyau, akan cewa wai ka'ida cewa hadisin yana nufin dukkan wani al'amari muhimmi wanda ba aka fara shi ba da sunan Allah ba, to wannan yankakke ne, yana da yankakkiyar albarka wannan abu. Ko can kuma an ce ai iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Sannan a cikin gashi na Fatiha, alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah. Da kuma dukkan abin da zaka fara, kaga zaka fara shi ne da sunan Allah, aka ce ka nemi taimakon Allah, da sunan Allah zaka yi shi. To don haka bismillah abu ne mai kyau. Wannan yanka, idan ka yanka ga wani Allah, to ka kwatanta wannan wani Allah ɗin da Allah a cikin abin da Allah yake banta da shi. Wa minha halqur ra'asi ila ghairi zalik, daga ciki akwai aske gashi ko aske kai don girmama wani. Ka san kamar lokacin aikin hajji ai ana aski ko? Wannan ibada ne da Allah yake cewa za ku shiga garin Madina ko muhallikina ru'usakum wa muqassirina la takhafun, kuna masu aske kawunan ku ko kuma kuna saisaye, ba kwa jin tsoro. Saboda haka a lokacin aikin hajji shine a aske, a yi kwalkwal, a aske kai, wannan ibada ce, ya fi lada fiye da saisaye. Mazala ya faɗa a cikin hadisi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, Allahumma arhamul muhalliqin, Allahumma arhamul muhalliqin. Ya faɗa Allah ka jikan wanda suke masu kwalkwal, wanda suke kwalkwale kansu a lokacin aikin hajji. Sabai suka ce wal muqassiri, har sai da ya faɗa sau uku, Allah ka ji kansu kai musu rahama wanda suke sai ma'ana suke kwalkwale kansu a lokacin aikin hajji. Sabai suka ce wal muqassirin, har da masu saisai, ya ce wal muqassiri a na huɗu. Kaga ibada ne.
Irin wannan askin. Saboda haka dole a kula, idan kai wani aski da sunan wata ibada, ka yi aski don girmama wani kafiri ko boka ya ce ka yi wani aski, ko kuma a'a, kai kamanceceniya da wani kafiri yana irin wani aski ka kwaikwaye shi, to nan fa matsala ne. Idan kai wannan don girmamawa ga wannan ma wanda kai askin a gare shi, ka bauta masa, ka yi shirku ba'a kenan. Dalilin kamar girmama shi da bauta masa, ko dan kana ganin zai kare ka daga wani abu ko ya biya maka wata buƙata, sai kai wannan askin a gare shi, kai masa aski, to kaga wannan ya zama shirka, ya zama abin da kai da niyyar ibada ke. In kuma shi ba bauta masa kai ba, a'a, koyi kai da shi akan wannan askin nasa, kai kwaikwaye shi, to ka saba Allah, saboda ka yi kamanceceniya da kafiri. Kuma duk wanda kake kwaikwayonsa za a tashe ka da shi a ranar da kyama. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kama da mutane yake kamanceceniya da su, to yana cikin su, ya zama irin su. Ko kafiri ne kake shiga irin tasa, ko kake aski irin nasa, ko kake tafiya irin tasa, ko kake magana irin tasa, to ka zama su, ka zama su. Saboda haka ba a son wannan. Dole ka saba musu. Abin da aka ce wannan Yahuda suke yi, ka kauce masa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi duk abin da Yahuda suka yi sai ya saba musu, baya kamanceceniya da su. Ko wajen aski an ce suna kwalkwal, normal aski na yau da kullum, suna kwalkwale kansu, sannan sai su bar gashin baki. Sai manzo Allah ya shi kuma sai ya saba musu, sai ya ringa saisaye, baya kwalkwale kansa a normal zamantakewa yau da kullum. Sannan sai ya datse gashin baki, sai ya bar gemu. Kuma su suna aske gemu su yi kwalkwal su bar gashin baki. Aka ce khaliful yahud ko auful liha wa qassi shawad. Ku saba Yahuda, ku datse gashin baki, ku cika gemu, ku bashi, wannan shine sunna. Sannan shi kuma gashi naka sai a yi saisai, ba a kwalkwale shi, domin sifa ce ta Yahuda. Lokacin da ya zo garin Madina sallallahu alaihi wasallam, ya samu Yahudawa suna yin azumin Ashura. Sai ya tambaye su, ya ce, me yasa kuke yin wannan azumi na wannan rana, watan Muharram kenan ko 10 ga wata? Sai suka ce dalilin da yasa muke wannan azumin wannan rana shine Allah ya tseratar da Annabi Musa da mutanensa daga maƙiyinsu Fir'auna, inda Allah ya ba da labari: falan ma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna, qala kalla inna ma iya rabbi sayahdin, fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr. Saboda haka lokacin da suka ga tarin jama'a, Annabi Musa da mutanensa, ga runduna nan ta ta Fir'auna da mutanensa, ga kuma kogi a gabansu, suka ce inna lamudrakun, yau kashin mu ya bushe, sai sun riske mu, ba yanda za mu gaba kuma kogi ne, in mun shiga mutuwa ce, baya ma in mun yi Fir'auna ne da mutanensa sun biyo mu za su halaka mu, nan ma mutuwa ce, inna lamudrakun. Annabi Musa ya ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, ba haka ba ne, a'a, Ubangiji na yana tare da ni, zai kawo mafita, zai kawo mana hanya, zai kawo mana inda abin da za mu yi ba za mu taɓe ba. To shine sai Allah ya ce fa auhayna ila Musa an nadrib bi asakal bahr fanfalaqa fa kana kullu firkin ka dawdil azim. Sai aka yi wahayi ga Annabi Musa cewa wannan sandar tasa ta mu'jiza ya daki wannan kogin da ita. Kawai sai yana duka, sai wannan kogin ya keci gida biyu, fa kana kullu firqin ka dawdil azim, sai ya zamto kamar dutse wanda yake daskararre, haka ya koma kogin, aka tsaga shi, suka shiga suka wuce. Bayan sun gama wucewa, Fir'auna sai ya zo da mutanensa da rundunarsa. Bayan sun gama shiga gaba ɗaya, to sai Allah ya wahayi ga, aka yi umarni ga wannan kogin shi kuma ma'ana ya zo ya haɗe. To shine sai ya dilmiyar da su, shine wa agharqana ala fir'auna wa antum tanzuruna. Aka me dilmiyar da Fir'auna da mutanensa ko na kallo, aka dilmiyar da su a gaban ku. Shine ya ce al'amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Saboda haka zuwa ƙarshe, kaga shine aka dilmiyar da su. Kaga wannan Ana magana akan saba Yahuda ko? To sai suka ce dalilin wannan yasa wannan ranar sun maida ita kamar ranar Aidi. Aka ce Eid shine abin da yake maimaituwa duk shekara ko duk wata ko duk sati, shi ake kira idi. Shi yasa ake cewa akwai Juma'a, idin sati ce ko? Tunda duk sati ana yi, idi ce ta sati, sallar Juma'a. To duk abin da mutum zai riƙe shi ya sa masa lokaci, a wata ne, a shekara ne, a sati ɗaya ne, a sati biyu ne, zai ringa yin sa duk wannan lokacin, to ya mai da shi idi, ya zama ibada. In shari'a ba ta zo da shi ba, ya zama bid'a ke. In dai ka sa wannan lokaci a ce duk wata zan yi kaza, rana kaza, lokaci kaza, wannan bid'a ne. Dole sa wannan lokacin da sa ranar da sa wajen yana buƙatar dalili. Ya kamata a gane malaman fiqhu wa malaman kai tauhidi su yi magana akan bid'a. Bid'a tana kasancewa ya zamto ko dai siffar gabatar da ibada aka canja, ko kuma an ƙara ta, ko an rage ta, ko an sa mata lokaci, ko kuma an sa mata adadi, ko an sa mata waje. Duk bid'a tana ci. Kamar misali, ibada wacce take ta shari'a, wacce ta zo an yi ittifaki ba saɓani a ciki, kamar salloli guda biyar ɗin nan, ba wanda yake saɓani a kansu da adadin rako'insu. A zahar kowa ya da raka'a huɗu ce, kuma ga lokacinta, duk da wani yana a farkon lokaci, wani a tsakiyar lokaci, wani a ƙarshen lokaci, duk dai lokacinta ne. Ba wanda yake da saɓani akan cewa azahar raka'a huɗu ce, kowa ya yarda da haka. To amma sai wani ya zo ya ce shi wannan azahar ɗin zai canja mata lokaci, ta koma lokacinta ya koma la'asar. Kaga bid'a ta canji kenan ko? Ya canja, ya yi bid'a kenan, ba za a karɓa ba. Ko kuma ya ce a'a, ta masa kaɗan, bari ya rage ta koma raka'a biyu, ko ta masa yawa kai ya mai da ita raka'a biyu, ko ta masa kaɗan ya mai da ita raka'a shida. Kaga duk wannan ƙari kenan ko? Akwai bid'a rage, akwai bid'a ƙari. To kaga wannan totally dama ba za a karɓi wannan ibada tasa. Ko ya canja mata lokaci, kaga asali ta zo a addini, amma canja mata lokacin da yayi ko hay'ar da ya canja mata yanayi, to sai ya zamto ya canja ta, ya zama bid'a. Ko azumi ana yin sa a Ramadan, duk shekara za a yi azumi 29 ko 30 a watan Ramadan ake yi, kuma sai mutum ya ce ai shi Ramadan ɗinsa zai canja shi ya koma Shawwal ko Sha'aban ko waye, shi ba zai yi shi a wannan watan. To kaga wannan shi ma bid'a ne, ya canja, ba za a karɓa ba. Sannan azumi ana yin zaman ɗinsa lokacin da ake shi ne daga asuba zuwa faɗuwar rana. To shi sai ya ce a shi ma zai canja lokacin azuminsa, sai auna awannin, awa 5 ake yi ana azumi ko 6, to sai ya ce ai ba dai awa ake so ba, to bari in canja lokacin, na dinga yin azumi na daga magariba zuwa asuba misali, daga magariba zuwa asuba, ai dai a Ramadan ɗin ne, ko kuma a kwanakin Ramadan ɗin ne 29 ko 30, kuma awa 5 ake yi, to ni ma na yi awa 5. Haka ba za a karɓa ba. Ibada ce da take da lokaci da kuma adadi, kamar tasbihi ɗin nan da ake na bayan salloli guda biyar, kaga shi ma ana yin 33 ko 10 ko 10 10, to mutum ya ƙara ko ya rage, kaga shi ma ibada ce mai adadi, ba a zartawa. In ka ƙara ka zo da ƙari a cikin addini. Sannan akwai misalin da za a bayar kuma shine kamar misali sallan nafila, akwai mutlaka wacce take sakakkiya, ko yaushe za ka iya sallan nafila adadin da ka so. To sai mutum ya ce to shi kawai ya ware kansa kullum duk ranar Litinin ƙarfe 9 na safe, ko sannan kuma a masallaci kaza, sannan zai ringa yin nafila adadi kaza. To na ya zama bid'a, ya zama bid'a. Saboda me? Ya ware iya Litinin, sannan ya ware kuma iya masallaci kaza, sannan ya ware iya adadi kaza, ya zama bid'a. Amma da yana caccanjawa, ya ce yau Talata, yau Laraba, yau kaza zan ringa yin nafila, ko nawa na suma, yau in huɗu, yau huɗu, ko yau shida, yau kaza, sannan ban kiyasce wani lokaci ba a ce sai lallai ƙarfe 9 nan na safe, a koyaushe zai iya. Sannan kuma adadin shi ma zan iya canjawa, sannan masallacin shi ma ba sai lallai a masallaci ba, ko ina zan iya yi, a wannan masallacin ko a can gida ko a waye. Wannan ya kamata a lura.
To sai kaga biɗa ta shiga irin wannan. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun tafi bayani akan da ya samu Yahuda suna azumin Ashura ko, suka ce ai dalilin da yasa suke wannan azumin Ashura dan Allah ya tsiratar da Annabi Musa da mutanensa ne daga sharrin Fir'auna. To sai ya ce nahnu ahaqu bi Musa minkum, mu muka fi cancanta da Annabi Musa fiye da ku. To sai ya azumci wannan rana Ashura, ya ce to kowa kuma ya azum. Ya ce to insha Allah shekara mai zuwa Allah ya kai mu za mu haɗa da 9 da 10 domin a saɓawa Yahuda, tunda suna da goman ba za mu yi tarayya da su a cikin ibada ba, sai mun saɓa musu. Shine magana da muke ta yi ko saɓa Yahuda. Manzo Allah baya taɓa haɗa abu da su, in dai sun yi kaza sai ya saɓa musu. To shi yasa sai ya ce shekara mai zuwa Allah ya kai mu za mu haɗa mu yi me a 9 da 10 maimakon iya 10. To shi yasa wasu malamai suka ce za ka iya yin 9 da 10 ko 10 da 11 dan dai a saba musu ko. Amma wasu sun ce kuma za a takaita irin a iya wa'ancan din, ko dai kai 9 da 10, in baka samu dama ka iya 10. Haka wasu suka ce. Wasu kuma suka ce a'a, za ka iya yin 10 da 11 dan dai a saba. Wannan shine halqur ra'as da muke ta magana, aske kai ko ila gairi zalik, zuwa wani wannan dai. Haza fi janibi tashbihi, ya ce wannan shine fa ɓangaren kwatantawa ko misaltawa, shine at-tashbih. Sannan kuma amma fi janibi tashabbuhu, amma a ɓangaren abin da ya shafi kwatantawa ko wancan misaltawa, wannan kwatantawa, akwai bambanci ko? Wancan misalta, aka ce misalta shine a misalta abu ya zamto komai da komai sun yi ɗaya. Amma shi kuma a tashabbu shine a misalta abin da wannan. Kamar misali na yi bayani ɗazu, shine ka samu wani abun bauta ko ba Allah ba, ka dinga masa irin bautar da ake wa Allah wajen kamar roƙonsa ko da kiransa da sauransu, ko kuma a'a ba wannan ba nake so in ce, kamar wani abun bauta ka misalta shi da cewa shi ma yana azurtawa ko yana kashewa, yana rayawa, yana kaza, irin abun da Allah yake, ba wai irin na Allah ba. Ko kuma ka nuna to zai ga ma dai ya ce faman ta'azama wa takabbara wa da annasa ila idra'ihi wa raja'ihi wa mukhalafatihi faqad shabbaha billahi ko wa naza'ahu fi rububiyyatihi wa huwa haqiqatun bi an yuhinahu Allahu ghayatal hawan wa yaj'alahu kadharri tahta aqdami khalqihi. To ga bayanin dai, ya ce wanda ya ma'ana ya jiji da kai, ya girman kai, wada an nasa ila itra'ihi, ya kirawo mutane zuwa yi masa yabo, wa raja'ihi, da fatansa, wa mukhalafatihi ko da saba masa. A gane? Aka ce faqad shabbaha billahi wa naza'ahu fi rububiyyati, to yayi kamanceceniya da Allah kuma yayi jayayya da Allah a cikin rububiyarsa. Wanda zai zo ya ce ku girmama ni, ko ku roƙe ni, ko ku yi min sujada, ko ku yi min kaza. Kaga yana jayayya da Allah a cikin waɗannan abubuwan da yake banta Allah. Shine at-tashabbuhu, mutum yayi kamanceceniya da Allah, ya nuna yayi kamanceceniya da Allah akan abin da Allah yake bance shi. Kamar wanda zai zo ya ce muku ya gafarta muku, ko zai azarta ku, ko ku roƙe ni, misali ya ce musu. To kaga wannan at-tashabbuhu kenan, kamanceceniya, ya kamanta kansa ko kun kamanta shi da Allah. To shine aka ce wa haqiqun bi an yuhinahu Allahu ghayatal hawan. Wannan a haƙiƙa Allah zai wulakantar da shi kaiwa matuƙa wajen wulakantarwa, wa yaj'alahu kadharri tahta aqdami khalqi, kuma zai sanya shi kaman ƙwayar zarra a ƙarƙashin diga-digan halittarsa. Wa fi sahihi, ya zo a cikin sahihi na sahih Muslim kenan, a Annahu sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce, yaqulu la azza wa jalla: al'azamatu izari wal kibriya'u ridai, faman naza'ani wahidan minhuma azabtuhu. Kaga shine at-tashabbuhu din. Sifar Allah ka ɗauke ta ka ɗora kanka, kaman girman kai ko kaman ga ma'ana ilimi, ko ka nuna kai ba ka da, kana da ilimin komai. Kaga sifa Allah ce ka ɗora kanka, a tashabbuhu kenan. Wancan tashbih akwai bambanci. A tashbih kwatanta shi ake yi, shi wannan abun misalta shi ake yi, ko abin da ake wa Allah ake masa, shine a tashbih ko tamthil. Wannan kuma a'a, shi kansa yake kwatanta kansa da abin da Allah yake da shi, ko kuma ake kwatanta shi da abin da Allah yake da shi 100%. To shine ya kawo maka a cikin Sahihi Muslim cewa Allah maɗaukin sarki ya ce: al'azamatu izari, girma kwarjalle ne, ko kamar zaniki, wal kibriya ridai, girman kai kuma mayafina ne, kamar na za'ani wahidan minhuma azabtuhu, dukkan wanda ya jayayya da ni a cikin ɗaya daga cikinsu, to zan azabtar da shi, ya dinga jin girma, ko shi mai girma ne sama da kowa, ya fi kowa girma, ya fi kowa matsayi. Wannan sifa Allah ce. Mutum ya dinga jin wannan, to sai Allah ya azabtar da shi, sifa Allah ce. Ko kuma mutum ya dinga girman kai. Ma huwa alkibur? Alkibur shine ma'ana ihtiqarun nas wa gamdi, ko kuma ihtiqaru, menene ihtiqarun nas wa gamdil haqqi, ko wulaƙanta mutane da kin gaskiya, shine girman kai. Kai kana ganin sama kake da kowa, ba wanda ya isa ya gaya, ba wanda ya isa ya kai ka fahimta da ilimi, ko a baka shawara, ko a baka kaza. To shine girman kai. Kana jiji da kai, kana ga kafi kowa, sannan kuma kowa a wulakance yake a wajenka. An gane ko? Wanda shine at-tashabbuhu. Sannan sai yake cewa wa iza kana al-musawwiru allazi yasna'u suwara biyadihi min ashaddi an-nasi azaban yawm al-qiyamah litashabbuhihi billahi fi mujarradi sun'a ko as-san'a, fa mazannu bitashabbuhi billahi fi rububiyyati wal ilahiyya. Wannan shine tambayar da ya maka. To sai ya ce idan ya kasance mai yin hoto, mai suranta hoto, yana ƙera abin da yake hotuna da hannunsa, shine mafi tsananin azaba a ranar alkyama daga cikin mutane, saboda ya kwatanta Allah a cikin mujarradin wannan ƙerawar, ko ya kwatanta shi kansa da Allah ke, ko a mujarradin ƙera halittar. To sai aka ce menene zatanka ga wanda shi kuma yake kwatanta kansa da Allah ɗin a cikin rububiyya da uluhiyya? Wancan fasifa ce, hoto ne na abu mai rai. Aka ce inna ashaddan nas azaban yawmal qiyama al-musawwir, mafi tsananin azaba a ranar kiyama daga cikin mutane wanda za a musu azaba su ne masu yin hoto. Aka ce hoto abin da yake mai rai a zana shi, ko kamar akuya, kamar mutum, kamar waye, abin da za a zana da hannu, a kalla ana zanawa, a kalla ana zanawa, to shine za a kallafa musu a ranar kiyama a ce sai sun busa masa rai, masu wannan sura din. Banda irin wannan hoto na zamani, ko wannan hoto kamar bidiyo da ake ɗauka ko hoto, wannan inuwa ce, kuma na Allah ɗin ne ake fito da shi. Da bambanci. Malamai da yawa sun yi fatawa, duk da wasu sun zafafa a da kuma sun sauko daga wannan fatawar tasu. To banda wannan, ana nufin hoton da za a zana da hannu, ana kallo ana za mutum ya ka zauna ya dinga zana ka, ya dinga zana ka, ya dinga zana ka. To irin wannan al-musawwir kenan ko? To aka ce a nan tambayar da ya maka shine, idan ya kasance mai irin wannan zana hoton da yake zana hotuna da hannayensa shine mafi tsananin azaba a ranar alkiyama akan sauran mutane, saboda kamanceceniyar da ya yi a cikin mujarradin, ya yi kamanceceniya da Allah ko a mujarradin zana hoto irin hoton Allah, irin halitta Allah. To menene zatanka ga wanda shi yake kwatanta kansa da Allah ɗin a cikin rububiyya Ko uluhiyya, ko ake kwatanta shi da Allah a cikin rububiyya ko uluhiyya. Shine aka ce kamar wancan girman kan da muka ba da misali, ko ya dinga jin cewa shi ma fa yana ma'ana yana da mai arziki ne, ko ba wanda ya isa ya nemi wani abu a wajensa. Kamar Qarun da aka ce inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim, ko wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa iz qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Da ƙarshe sai aka ce ya ce musu inna ma utituhu ala ilmin indi. Kaga girman kai kenan. Yace duk wannan dukiya da kuke gani, an ce mutane majiya ƙarfi su suke ɗaukan mabuɗan taskarsa da dukiyarsa. Sai an samu mutane da yawa masu ƙarfi ma iya mabuɗin fa, ba wai taskar dukiyar, majiya ƙarfi. To sai ya ce wannan dukiyar da kuke gani gaba da ilimi na ne ya bani ita, da ƙwarewa ta da dabara ta da waye. To shi inna ma utitu ala ilmin indi. Daga ƙarshe Allah ya ce faka samna bihi wa bidarihi al-arda wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Saboda haka aka kifar da shi da gidan nasa da dukiyarsa da waye saboda girman kai dai. To kaga wannan shine abin da yake ake nufi da atashabbu. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashaddun nasi azaban yawmal qiyama al-musawwirun. Mafi tsananin azaba daga cikin mutane a ranar alkiyama su ne masu sura, masu yin hoto. Yuqalu lahum ahayau ma khalaqtum, za a ce da su kuraya abin da kuka halitta. Haka za a ce da su, kurayar da abin da kuka halitta, wannan hoton da kuka zana, to ku busa masa rai. Kuma ba za su iya ba, domin ba masu busa rai ba ne. Za a sa wannan abin rai a jikinsa ya dinga azabtar da su, wannan hoton da suka zana a ranar kiyama. Haka za a yi musu azabar shi. In aka kallafa musu, aka tilasta musu, aka ce ku busa mai rai, suka kasa, to za a sa wannan abin rai shi kuma ya dinga azabtar da su. An gane? Wa fi sahihi, ya zo a cikin sahihi Bukhari kenan, annahu sallallahu alaihi wasallam qala yaqulu Allahu azza wa jalla wa man azlamu mimman zahaba yakhluqu khalqi fa yakhluqu zarratan, ko kuma falyakhluqu zarratan, falyakhluqu sha'iratan, fanabbaha bi zarrati wash-sha'iri wash-sha'irati ala ma huwa a'zamu minha. Wannan shi ma katankwacin wancan ne. Aka ce ya zo a cikin Sahih Bukhari, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukin sarki yana cewa, hadisi ne kudusi kenan ko, wa man azlamu mimman zahaba yakhluqu khalqi, ba wanda yafi zalunci fiye da wanda zai tafi ya dinga halitta irin halitta ta, ya dinga yin halitta irin halitta ta. Aka ce to fal yakhluqu zarratan, fal yakhluqu sha'iratan, in sun isa masu irin wannan kwatanta halitta Allah, suna kerawa, suna halitta, suna yi, to ku halicci ƙwayar zarra, ku halicci sha'iri, alkalma kenan ko. Fa nabaha bi zarrati wa sha'ira ala ma huwa a'zam minha. To sai ƙarin bayani da abin da yake zarra ko da kuma sha'ir akan abin da yake mafi girma fiye da su. Wannan misali aka baka ba da ƙananan abubuwa fa, domin a cikin wata aya da ake cewa innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban walau jitama'u lahu wa in yasluhum zubabu shay'an la yastanqizuhu min da ufa talibu wal mataluf ma qadarullah haqqa qadri. Ba su girmama Allah hakikanin girmama shi ba. To da haka wanda suke kuke kira sabanin Allah lan yakhluqu zubaban, ba za su iya halitta kuda ba.
Aka ce to suna cewa Qur'ani wai kirkirarsa manzo Allah yi ko Ya kirkire shi, Shi ya kirkiro shi, shi ya kawo shi, sai aka ce ku zo da kwatankwacin surori guda 10 wanda za ku kirkiro su irin kwatankwacin Alƙur'ani In kun kasance masu gaskiya gaskiya a cikin da'awa ba su iya ba.
An yi amfani da lan har abada. Ba za su taɓa iya halitta kuda ba wala wujtama'u lahu, ko da sun yi taron dangi akan halitta kudan, ba za su iya ba. Ƙarya suke. Saboda haka shine aka ce to ba wanda ya fi girman zalunci fiye da wanda za ka ga ya tafi yana yin halitta irin halitta Allah, amma wanda zai kera wani abu ko ya zana wani abu ko ya kera gunki ko ya waye, irin halittar Allah.
To aka zo sura ɗaya, aka zo aya ɗaya, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi sura min mislihi Min dunillahi in kuntum Idan kun kasance kuna kokwanto cikin abin da muka sauka wa bawan mu na Alƙur'ani, ku zo da sura kwatankwacin sa shi wannan Alƙur'ani, ku kirawo masu muku shaida akan wannan in kun kasance masu gaskiya a cikin da'awa.
To in kun isa, Allah ya ce to ku halicci ƙwayar zarra ko kuma sha'ir, ko ka ce zarra kamar yana ɗaukar me yake da suna masara ko ƙwayan masara ko kuma ta sha'iri, in kun isa ku halicci wannan.
Wa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil Idan ba su aikata ba su taɓa aikata ba har abada.
To kaga sai maka bayani akan aka yi amfani da zarra ɗin da kuma sha'ir akan sauran abubuwan da suke ma mafi girma fiye da su.
In ji Allah Madaukakin sarki. Ba za su iya ba.
An fara da ƙanana, ku yi su in kun isa.
Ko kwata-kwata.
Wannan tahaddi ne na Alƙur'ani da ake kamar yadda aka yi wa kafirai tahaddi.
To shine kaga shi ma wannan Ana nuna maka cewa
Aka ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi sura.
at-tashabbuh ko?
Kafin sannan an ce su zo da am yaquluna tara qul fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftarayati wa du'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin.
Kwatankwaci da ya zo a cikin sahih ba wanda ya kai girman zalunci fiye da Wanda zai tafi
Aka ce to suna cewa Qur'ani wai
yana halitta kamar halitta Allah. Kuma a wannan hadisi sai aka ce to in sun isa su busa masa rai ko su halicci abin da yake ko da ƙwayar zarra ne, akwai wani ka mana kamar kwatankwacin ƙwayar zarra, su yi irin wannan idan za su iya, ko kuma kwatankwacin ƙwayar sha'iri ko ƙwayar sha'iri idan za su iya wannan halitta ɗin. To kaga ba za su iya ba. To shi yasa a can aka ce fa in lam taf'alu wa lam taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. A lokaci ya riga ya cin mana, zai da Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba insha Allahu akan wannan shirku tashabbuh da yake kawa shirka ta kwatantawa. Abinda na faɗa daidai insha Allah, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Na kai akwai wani baka sa eh na bai amfani wani.
Wancan hoto Da zane.
Na.
Wato zanen shi ne ake nufi da hoto wanda ake ɗauka da kamera.
Ai baka nan ne bayani ko?
Ai yanzu na shigo na ɗan
Oh, ba nan ne bayani ko? Eh, ba ɗaya bane. Wancan ai inuwa ne. Inuwa ne ake ɗauka na Allah ne wannan ko? Eh, na kyamara da ake ɗauka ko bidiyo da ake ɗauka, wannan ba irinsa ake nufi ba. Wancan wanda ake zanawa ko da hannu, a kalla a zana, a kalla a zana, irinsa shi ake nufi da asura na musawwir ko musawwiruna da ake magana masu.
Ba a so a ajiye a gida ba.
Eh, sannan za a yi masu yi azaba kuma, sai an musu, eh, za a yi musu azaba a ranar alkiyama, a kallafa musu a ce sai sun busa musu rai ko? Eh, sun busa musu rai. Sannan wancan hoton irin wannan ba za a ajiye a gida ba, da kuma irin normal namun ma shi ma a kakkafe shi, wannan ba a so. Amma an ɗauka an ajiye a cikin album ko da waye da sauransu, ko wanda za a ɗauka ƙanana da ake sa a yi ID card da sauransu, irin wannan kaga wannan ba laifi ba ne. Na.
A taƙaice Allah malam, muna da sha'ir a Hausa, me shi ne?
Sha'ir. To alkama ko? Alkama.
An ce ba alkama ba ce.
Eh, to dai shine nau'inta ne ko? Eh, nau'inta ne. Eh, nau'inta ne. Eh, ana ce mata sha'ir, ana ce mata abin nan ko? Eh, duk nau'in wannan alkama din ne. Ka san su Laraba suna da su kala kala ko? Akwai doguwa, akwai gajeriya, akwai zagayya, akwai waye. To nau'inta shine wannan, shikenan ko?
Malam, yanzu shi magana wannan hoto, fentin ne yake da matsala ko?
Na?
Masu fentin.
Eh.
Masu wannan zane.
Eh, shine. Eh.
Zana. To amma shi kamar fentin irin wanda za a yi na gida ko kogi.
No, eh, na gan.
Ko dabba, ko dabba, ko ma.
A dabba tana ciki, tana da rai. Yana magana akan zanen da ake kamar a zana gidaje ko bishiyu ko fulawoyi ko? Eh, duk wannan ba laifi.
Ko duwatsu.
Eh, ba laifi, duwatsu da sauransu. Wannan ban da su ake magana. Ya Ibn Abbas ko ya ce fa in kunta labudda fa'ilan fasna'i shajara wa ma la ruha fi ko? In ba makawa sai ka yi hoton, sai ka zana, to sai ce ka kera ka zazzana bishiyoyi da abin da ba shi da rai. Kuma menene? Hoton gida ne, hoton dutse ne, hoton kaza ne, hoton duk wannan ba laifi.
Amma ban da tsuntsaye da
Eh, tsuntsaye da dabbobi da mutane da waye ko? Irin waɗannan. Shikenan ko?
Shi hoto da sauƙi akan
Akan zane.
Zane, eh.
Kuma shi ma hoton ba a yi dai.
Yawwa, shi ma a sa shi a kakkafa shi ko? Ko da Yawwa, kamar yadda suke ganin cewa mutane yanzu ko Yawanci za ga an sa hoton gwamna, hoton shugaban ƙasa, hoton ka wanda suke ganin cewa ai a ofis ɗinsu ba za su yi ha'inci ba, za su yi sata ba, saboda ga hoton gwamna yana an sa.
Ba wa ofis ko da gidaje.
Wasu haka asali shine abin da yasa ake sa wannan hoton. Ko ai ga hoton shugaban ƙasa an sa, ga hoton gwamna, da kuma na yanzu da suke kai, ai ina kallon su ba zan yi sata ba, ina kallon su ba zan yi ha'inci ba. Kaga wannan shirka ne. Bai duba Allah ba ko bai ga cewa bari ya ƙi yin sata saboda Allah ba, sai dan hoton gwamna da aka sa, hoton shugaban ƙasa da aka sa, hoton kaza da aka sa. Kaga ya zama abin nan ke duk wanda ya sa dan wannan. Sai dai al'ada kuma da ake sawa na cewa ofis ne ko dan a nuna shugabanni, wannan wani abu ne daban, ba wai dan abota musu ko kana ganin cewa dan girman su kake gani ba za ka yi corruption ba ko ba za ka yi kaza ba. Dan an sa wannan ba a so shi ma a sa inda yake. Aka ce mala'iku na rahama ba sa shiga gidan da akwai hoto a ciki ko kare, ma'ana inda aka kakkafe hotuna kenan a bango a waye da inda aka yi wannan, to mala'iku ba sa shiga. Da kuma kare ho a bashi a gida a dinga abin nan ɗinsa, sai dai karen da aka bayar da dama na wanda yake gadin dabbobi ko gadin gona ko ake farauta da shi, irin waɗannan. Amma kawai ka ajiye kare a gida.
Gadin gida kuma.
Na'am.
Gadin gida shi ma karen yana gadin gida.
Eh, to ai to shine ai hadisin da ya ce in mutum ya ajiye kare a gidansa, to kowace rana za a ɗebe masa lada biyu daga cikin ladan alkhairinsa. Kullum lada biyu za a ɗauki ma, kullum lada biyu za a ɗauki ma. Illa karɓa zar'in aw karɓa harsin aw karɓa mashiya ko kalba mashiya. Aka ce sai dai in karen da yake gadin gona ko na dabbobi ko kuma na farauta da sauransu. Amma banda wancan, in ka ajiye shi a gida duk kwana ɗaya za a lada biyu a cikin hadisin, duk kwana ɗaya lada biyu za a ringa cire ma a ladanka. An gane ko? To wannan shine abun nan. To ina ga kuma wanda wata mata ta ce ta zo uwarta za ta mutu haka, irin masu sa hotunan shehunan nan da sauransu ko ƙato ya fi tsawon mutum, ga ta tana kwance tana ajali, ta ce a sauri a ɗauke ta daga wannan ɗakin, saboda ai mutuwa za ta, mala'iku ake so na rahama su zo. Da aka yi sa'a dai aka ɗauke ta, domin wannan hoton yana an sa shi ƙato haka, ga ta tana kwanci kuma ga ajali. Kaga matsala ne wannan, a ce ka mutu ga wannan hoton, hoton wani shugaba ko hoton wani shehu ko kuma ajali ya zama ka mutu a wannan ɗakin, kaga akwai matsala. Ko kuma kana sallah ga hoton a gabanka, ba a san. Ko hoton wani abu riga, a rigarka akwai hoto a jiki, ba a sallah da rigar da take akwai hoto ko zane-zane wanda yake ɗauka hankali na masu sallah, ko kayan da yake shara-shara yana nuna fatan mutum a daga waje ana gano fata, ba a sallah da su. In kai sallah ba ba, ba a sallah da irin wannan kayan, sai dai wanda ya rufe abin nan ɗinka jikinka, da kuma kayan da suke nuna shaf ɗin jikin mutum, ko da suna da duhu ɗin amma ana ganin komai, yawa tight ko wanda suka matse jikin mutum, su ma ba a sallah da su. In kai sallah da su, sallah ba ba. Duk malamai sun yi magana akan wannan, kamar littafin da muka karanta Akhdawul Musalli. Wannan shine dai a taƙaice insha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Wa assalamu alaikum. Kai, me amfani sa yana nan.